Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce adadin matan da ake kashewa sakamakon tashe-tashen hankula a duniya ya ninka har sau uku a shekaru 2 da suka gabata. Majalisar Ministocin Firaministan Japan Shigeru Ishiba ta yi murabus kafin kaɗa ƙuri'a a Majalisar Dokokin ƙasar da ake sa ran za ta kai ga zaɓen shugaban ƙasar mace ta farko. A Najeriya, gwamnonin jihohin Kano da Jigawa da Katsina sun soma wani yunƙuri na haɗin gwiwa don bunƙasa samar da wutar lantarki ga al'ummomin jihohin uku.
Yin hakan zai ƙara faɗaɗa a samu wutar lantarki, kuma zai rage mu al'umma irin halin da suke ciki na kunci na rashin wutar lantarki kusan kowane lokaci.
To za ku ji ƙarin bayani. A jamhuriyar Nijar, ƙawancen ƙungiyoyin farar hula na DCTR ya yi kiran haɗin kan ƙasa tsakanin gwamnati da jama'ar da ake mulka yayin da ƙasar ke fama da matsalolin tattalin arziki da rashin tsaro.
Akwai abubuwa waɗanda ya kamata a maido kan hanya don saboda ƙasanmu ta shiga yanayi na zaman kanta. Dole sai an ba a hankali, kuma dole sai an yi haɗin kai.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ɗanbin mata ne ake kashewa a rikice-rikicen da ake fama da su a duniya. Rahoton na Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya kan mata ya ce yayin da duniya ke fuskantar tashe-tashen hankula mafi girma tun shekarar 1946, lamarin na haifar da haɗari da wahalar da ba a taɓa ganin irin ta ba ga matan. Sarah Douglas ita ce mai magana da yawun mata ta Majalisar Ɗinkin Duniyar.
In the last 2 years, the number of women killed in armed conflict, the proportion actually quadrupled.
Ta ce adadin matan da aka kashe a yaƙe-yaƙe ya ninka har sau uku a shekaru 2 da suka gabata idan aka kwatanta da shekaru 2 kafin wannan lokaci. Sannan kuma cin zarafinsu ma ya ƙaru da kashi 87 cikin 100. Rahoton ya ce a yanzu mata ba wai suna buƙatar ƙarin wasu alƙawura ba ne, face samun iko da kariya da kuma damar damawa da su a al'amura. Majalisar Ministocin Firaministan Japan Shigeru Ishiba ta yi murabus kafin kada ƙuri'a a Majalisar Dokokin ƙasar da ake sa ran za ta kai ga zaɓar shugabar ƙasar mace ta farko. Sanae Takaichi, wadda ke jagorantar jam'iyyar LDP, ake sa ran za ta jagoranci gwamnatin gamin Gambiza ta 'yan tsiraru.
She has long opposed legislation allowing married couples to have separate last names.
Wakiliyar BBC ta ce ta jima tana adawa da wani ƙuduri da ke neman ma'aurata su yi amfani da mabambantan sunaye, wato dai mata su ci gaba da amfani da sunan iyayensu na ainihi maimakon na mazansu, kana tana adawa da auren jinsi. Manazarta sun ce zaɓen nata wata dabara ce da jam'iyyar LDP ta yi domin daƙile jam'iyyar Sanseito mai ra'ayin mazan jiya da ake ganin tana samun karɓuwa. Kalubalen da za ta fuskanta shine na magance hauhawar farashin kayan masarufi da tsadar rayuwa a Japan. Nan gaba kaɗan a yau ne ake sa ran mataimakin shugaban Amurka JD Vance zai isa Isra'ila a wani ɓangare na ƙoƙarin ƙarfafa yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a Gaza. Ana sa ran zuwansa zai sa Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ba da himma ga batun tattaunawa kan sauran ɓangarorin yarjejeniyar zaman lafiyar da aka cimma domin kawo ƙarshen yaƙin na dindindin. Abubuwan da za a tattauna sun haɗa da shirin tura dakarun ƙasa da ƙasa zuwa Gaza da kuma kwance ɗamarar Hamas. A baya dai Isra'ila ta ce ba za ta shiga irin wannan tattaunawar ba har sai Hamas ɗin ta mayar da dukkan gawarwakin mutanenta da suka mutu a hannun wato a hannun 'yan ƙungiyar. An sake mayar da gawa guda cikin dare, don haka har yanzu ba a gano gawarwakin mutane 15 ba. Tuni wakilan Amurka na musamman biyu, Steve Witkoff da Jared Kushner, waɗanda suka taimaka wajen tattaunawa da Hamas, suka isa Isra'ila a jiya Litinin. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wata kotun ɗaukaka ƙara a Amurka ta yanke hukuncin cewa shugaba Donald Trump na iya tura dakarun tarayya zuwa Portland da ke Oregon, duk da rashin amincewa da shugabannin birnin suka yi. Hukuncin ya kawo ƙarshen turjiyar da ya sha fama da ita Yayin da a gefe guda ake jiran abin da wata kotun za ta ce game da ko shugaban na da damar karɓe iko da jami'an tarayyar da ke jihar don yin amfani da su. Wannan dai babbar nasara ce ga Mr. Trump yayin da yake ta ƙoƙarin tura dakarun tarayya zuwa yankunan da 'yan jam'iyyar Democrat ke mulki, da ya kira matattarar masu aikata laifuka. Kamfanin Amazon ya ce an shawo kan babbar matsalar da aka samu da ta shafi na'urorinsa, abin da ya haifar da gagarumin cikas a jiya. Ɗaruruwan manyan shafukan intanet da wasu manhajoji kamar Snapchat da Lyft da Reddit ne matsalar ta shafa. Ƙoƙarin da aka yi na farko na shawo kan matsalar ya sa an sake jangwalo wata, abin da ya sake dagula komai. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce an kashe ɗimbin mata da 'yan mata da kuma jefa wasu da dama cikin mawuyacin hali sakamakon yawaitar yaƙi a duniya. Rahoton ya ce yawan rikice-rikicen da ake fama da su a yanzu ya shafe tarihin shekaru 74, kuma ba a baiwa mata damar bayar da gudunmawa wajen tattauna hanyoyin kawo ƙarshen rikicin. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Mukhtar.
Rahoton na Majalisar Ɗinkin Duniya akan mata da zaman lafiya ya ce duniya bata taɓa shiga yanayin rikici irin wanda take ciki yanzu haka ba tun bayan 1946, kuma lamarin ya matuƙar jefa mata da 'yan mata cikin mummunan haɗari. Sarah Douglas tana cikin ƙwararrun da suka wallafa rahoton.
The number of conflicts has increased dramatically in the last few years.
Ta ce yawan rikici ya ƙaru sosai a 'yan shekarun nan. Muna kuma jan hankalin cewa mata da 'yan mata ne ke ɗaukar kaso mafi yawa na illar irin wannan rikici.
But also we're making the point that women and girls bear a disproportionate burden of conflict and also have certain levels of cruelty specifically directed against them.
A cikin shekara 2 kacal, yawan fararen hula mata da ƙananan yara da ake kashewa a yayin rikici ya ninka har sau huɗu akan yadda ake samu a baya.
Civilian casualties amongst women and children quadrupled in just 2 years.
Kuma mun ga yadda akalla kashi 58 cikin 100 na mutuwar mata ke faruwa a ƙasashe 29 da ake fama da rikici.
And we've also seen, for example, that 58% of global maternal deaths took place just in 29 crisis countries.
Rahoton ya kuma gano yadda cin zarafin mata ya karu a irin waɗannan ƙasashe, inda ake bautar da su da kuma cin zarafinsu ta hanyar lalata. Hakanan kuma rahoton ya bayar da shawarar baiwa mata ƙarin damar shiga a dama da su wajen ɗaukar matakan da suka shafi harkokin rayuwarsu.
Rahoton da Badamasi Abdulkadir Mukhtar ya haɗa mana kenan. To idan kuwa muka je Najeriya, gwamnatocin Kano da Katsina da kuma Jigawa da ke arewa maso yammacin ƙasar sun kulla wata sabuwar yarjejeniyar haɗin gwiwa kan bunƙasa samar da wutar lantarki a jihohin uku tare da zuba hannun jari a fannin. Jihohin dai za su yi aiki tare wajen gano hanyoyin da za a bi don bunƙasa lantarki da kuma kasuwancinta, tare da kafa tsare-tsaren doka na haɗin gwiwa. Malam Umar Dikko Radda shi ne gwamnan jihar Katsina, kuma ya yi wa Zaharaddin Lawan ƙarin bayani ta waya game da wannan yarjejeniya.
Mun fahimci cewa duk da gwamnatin tarayya ta ba da damar kowace jiha za ta iya yin dokoki na wutar lantarki, kuma za ta iya gina madatsar wutar lantarki kuma ta raba ga al'umma. Amma duk da haka sai muke ganin akwai buƙatuwa da cewa tunda wannan kamfani da ke ba mu wutar lantarki na ƙasa, a wanda ke ba jihohin Kano da Jigawa da Katsina, akwai buƙatar ganin cewa an yi haɗin gwiwa, saboda akwai abubuwan da in sun shahi Katsina na wutar lantarki sun shahi wani ɓangare na Kano, akwai ɓangaren da idan al'amarin ya shafi jihar Jigawa ya shafi jihar Katsina. To ganin cewa akwai buƙatuwar a yi haka, duk da mun yi dokoki wanda muke kira Katsina Electrification Regulatory Agency, to haka kuma muke son mu yi Joint Electrification Commission na jihohin Kano da Jigawa. Kamar yanzu kuɗin wutar lantarki da al'umma suke biya. So idan muka wannan haɗin gwiwa, idan na jihar Kano ya ɗaga, to jihar Katsina za ta iya tallafa mashi. Idan na jihar Katsina ya ɗaga, na jihar Jigawa na iya tallafa mashi.
To kamar wannan tsari zai sake sa a samu wutan ne isasshiya, kuma kamar nawa kuka za ku zuba ko kuka zuba?
To ai abin nan kamar ana son a sa hannun jari na kusan biliyan 50, amma abu ne wanda ba yau za a yi shi ba ko gobe. So ake kowace shekara a ga cewa za a iya zuba hannun jari wanda ya kai kimanin biliyan 10 zuwa biliyan 15 da wa'annan kamfanonin da kuma wa'annan jihohin.
Domin mu ga cewa yin hakan zai ƙara faɗaɗa a samu wutar lantarkin, zai ƙara sanya a kafa madatsu na renewable energy waɗanda su ma za su taimaka wajen a ƙara tattalin wutar lantarki a jihohinmu, kuma zai rage mu al'umma irin halin da suke ciki na kunci na rashin wutar lantarki kusan kowane lokaci.
Kamar takamaimai zuwa yaushe wannan yarjejeniya za ta kama aiki gadan-gadan a fara ganin abu a ƙasa?
Yanzu abin da ya rage shine mun sanya masananmu na wa'annan jihohi da masanan shari'a da masana na ilimin wutar lantarki da kuma hukumomin da muke da su domin su zauna a tattace abin da ya kamata a tace, sannan mu sake yin mitin mu ga duka 'yan jihohin da wa'annan kamfanonin mun amince. To daga nan shine sai a ci gaba da abin da ya kamata. Muna sa ran dai a kafin ƙarshen shekarar nan duk wani tsari da za a yi wanda za mu amince da shi, za a yi shi cikin amincewar Allah, mu yarda da shi, sannan mu ga fara yiwuwar abin da muka sa gaba insha Allah.
Akwai babban layin wutar lantarki na 33 ɗin nan da ake ganin ya fi ƙarfi a kudancin Najeriya. Wannan yarjejeniya za ta tabbatar da kamar an same shi wadatacce a nan arewacin ne ko kuwa?
To ai wannan ba mu ke da alhakin wannan ba, tsakani da Allah wannan kuka ne da mu gwamnonin arewacin Najeriya, musamman arewa maso yamma da arewa maso gabas, ya kamata mu gabatar gaban a shugaban ƙasa domin ya san halin da ake ciki kuma a san matakan da za a ɗauka na ganin ita ma arewa ba a batta baya ba wajen wa'annan layuka wa'anda ke watsa wutar lantarki a cikin ƙasarmu ta Najeriya.
Gwamnan jihar Katsina Dikko Umar Radda kenan a hirarsa da Zaharar Dillawan. To daga batun lantarki sai kuma na ilimi duka dai a Najeriya. Ƙungiyar kwadago ta ƙasar NLC ta ce a shirye take ta tsunduma yajin aiki don ganin an biya bukatun ƙungiyar malaman jami'o'in ƙasar ASUU da sauran ƙungiyoyin malaman makarantu a ƙasar. Ƙungiyar kwadagon da yana bayyana hakan ne bayan wata ganawa da suka yi da ƙungiyar malaman ta ASUU a Abuja, biyo bayan matakin da gwamnatin ƙasar ta ɗauka na ba aiki ba biya ga malaman jami'o'in ƙasar da ke yajin aiki. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Ƙungiyar kwadagon ta Najeriya ta NLC ta ce ta yanke shiga cikin dambarwar da ta kici ta cinyewa tsakanin ƙungiyoyin malaman jami'a da kuma ɓangaren gwamnatin ƙasar, ganin yadda har yanzu aka gaza cimma matsaya tsakanin ɓangarorin biyu. NLC ɗin da ta ce lokaci ya wuce da gwamnatin za ta yi ta jin kafa wajen biya wa malaman bukatunsu kan abubuwan da suka jima da cimma matsaya a kansu. Kwamar Kabir Ado Minjibir shine mataimakin shugaban ƙungiyar kwadago a Najeriya.
Bukatu na ƙungiyar malaman makaranta na ASUU ba wai sabon abu ba ne. Abu ne wanda aka shiga yarjejeniya tare da gwamnatin tarayya tun 2009 ake ta lailaya shi akan rashin aiwatar da shi. Yau alkawarin yau daban na gobe daban, to wannan ita ta sa a yanzu ma bayan alkawarurruka da dama suka fito suka ce za su shiga wannan yajin aiki na gargaɗi na sati 2, wanda idan kuma ba a samu ci gaba ba za su tafi na sai baba ta gani. To ya zama wajibi ga ita ƙungiyar ƙwadago ta fito ta mara musu baya, domin babban abin da yake kawo rashin jituwa da dukkan kusan ƙungiyoyi na ƙwadago na kowane ɓangare ma shine rashin cika alkawari. Idan har za a zauna a yi yarjejeniya, gwamnati ta cika wannan yarjejeniya, to tabbas za a samu zaman lafiya kuma ba za a dinga samun irin wannan ba.
Kun ne la'akari da irin bukatun nasu da su kansu ƙungiyar malaman jami'a suke nema wajen yadda za ku tunkari ɓangaren gwamnati da ku ba su shawarwari na wasu daga ciki su haƙura?
Eh, ai a ranar Litinin ɗin nan shugabanci na ƙungiyar ƙwadago na ƙasa ya kirawo duka ma ƙungiyoyi da suke a ɓangaren ilimi na Najeriya domin ya zauna da shugabancinsu, ya ji menene matsalolinsu, me suka yi a iya matakinsu, sannan kuma ƙungiyar ƙwadago ta ga ta ina za ta shigo ciki ita kuma ta daɗa tallafa musu domin a warware dukkan wannan matsaloli da suke faruwa a ɓangaren ilimi.
Sai dai duk da wannan ikirari da ƙungiyar kwadagon ke yi na shiga tsakani, wasu na ganin ba lalle shigarta cikin dambarwar ta yi tasiri ba, ganin yadda har yanzu su ma nasu bukatun har yanzu ke gaban gwamnatin. Wani batu da Kabiru Ado Minjibir ɗin ya yi tsokaci.
To shi biyan buƙata ga ita ƙungiya ta ƙwadago da kuma wanda yake shi ɗan kallo ne ya bambanta. A ƙungiyar ƙwadago idan ta fito ta yi wannan barazana, ko da kiransu aka yi aka zauna, aka biya wasu daga cikin bukatun, aka yi sake yin alkawari na cika wasu, domin muna ganin mun samu nasara. Idan misali aka ce an kasa cimma matsaya, to ina tabbatar maka da cewar gwamnati ba za ta bari Ƙungiyoyin ƙwadago ga baki ɗaya wanda suka haɗa da ɓangaren ilimi da ɓangaren lafiya da sauran ɓangarori na tattalin arziki a rufe Najeriya akan matsalar malaman makaranta ba. Idan ba fata ake ba aka kasa cimma wata matsaya, aka kasa warware ko matsala guda ɗaya daga nan zuwa sati 2n nan, to kuma yajin aiki da za a tafi na gaba na sai baba ta gani, a nan ne kuma ƙungiyar ƙwadago za ta shigo ciki gadan-gadan.
Ƙungiyar malaman jami'ar a Najeriya wato ASUU sun shiga yajin aikin ne bayan da suka zargi gwamnatin ƙasar da rashin mayar da hankali wajen aiwatar da yarjejeniyar da ke tsakaninsu da nuna rashin gaskiya a tattaunawar da suke yi don kaucewa shiga yajin aikin nasu. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To Abujan Najeriya yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura kwata, haka abin yake a Maraɗi da ke jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ki gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farkon shirin kun ji cewa nan gaba kaɗan a yau ake sa ran mataimakin shugaban Amurka JD Vance zai isa Isra'ila a wani ɓangare na ƙoƙarin ƙarfafa yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta. To yanzu kuma bari mu je jamhuriyar Nijar, inda ƙawancen ƙungiyoyin farar hula na DCTR ke yin kira wato ya kira taron manema labarai inda zai fitar da sanarwa kan wasu batutuwa game da halin da Nijar ɗin take ciki da suka hada da maganar tsaro da kuma yanayin tafiyar da mulkin riƙon ƙwarya na sojoji da ma batun haɗa kan 'yan ƙasa da kuma mayar da Nijar ɗin turbar dimokuraɗiyya da dai sauransu. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ƙawancen ya cika shekara 2 yana fafutukar ganin an gudanar da mulkin riƙon ƙwarya na shekaru 2 kacal don gaggauta mayar da ƙasar hannun farar hula. Malam Lawal Tsayyabu mamba ne a wannan ƙawance kuma ya yi wa Cima'ila Isufu ƙarin bayani.
Zaman lahiya hanya ce wadda za ta sa a yi sulhu kuma a samu daidaituwa tsakanin al'umma cikin ƙasa. Kenan hanya ce ta farko wadda ya kamata a shimfiɗa domin a haɗa kan juna, domin duk abin da za a yi ya zamanto kar a bari tashin hankali ko tarzoma su samu galaba bisa abubuwan da ake sanyi. Kenan dole sai an samu kwanciyar hankali, an samu zaman lahiya.
Kamar akwai wani abu da kuka lura da shi a cikin tafiyar wadda kuke ganin lalle yana da kyau ku yi wannan kira a matsayinku na ƙungiyoyi masu sa ido cikin tafiyar ƙasa?
To abin da ya samu kai wannan kira, kun san a lokacin nan bisa yanar gizo-gizo akwai kalamai da yawa waɗanda ake ke yaɗawa domin su kawo rashin kwanciyar hankali tsakanin al'umma. To wannan abin ne muka ga bata kamata ba, don saboda ba aƙidan mu ba ce kuma bai cikin al'adunmu.
Sai kuma kuna magana kan cewa kuna goyon bayan yadda za a yi wannan mulki na riƙon ƙwarya da shugaba Tchiani da sojoji suke jagoranta a yi shi lami lafiya. Iya kuna goyon bayan a yi shi cikin nasara. Kamar me kuke nihi da hakan?
To muna son a yi nasara a cikin shi don saboda mun ga akwai mutane waɗanda suke yin adawa. Adawa ma ba ƙaramar adawa ba. Kawar 'yan sunkuru waɗanda ke zawa suna tada hankali tsakanin al'umma, 'yan ta'adda. Wannan abu bata kamata ba don saboda komin rashin jin daɗinka da mutum bata kamata ba ka yaba bala'i wanda ya shigo ƙasa.
Wani abu da kuke yawan magana a kai a duk lokacin da kuka yi taro shine a yi nasara a riƙon ƙwarya da zai ba da damar kai ga miƙa mulki ga farar hula.
Akwai abubuwa waɗanda ya kamata a maido kan hanya don saboda ƙasanmu ta shiga yanayi na zaman kanta. Dole sai an ba a hankali, kuma dole sai an yi haɗin kai, kuma dole ne ma cikin zaman da ake yi sai an yi haƙuri. Don saboda gaugawa da a yi son a yi maza a ƙare zai kawo matsala. Ya kamata mutane su yi haƙuri. Duk abin da za a yi ana komawa ga yanayi na demokrasiya. Mai yanayin na demokrasiya so ake a dawo ga demokrasiya ta al'umma, ka a sake a je a dawo. Don saboda a je a dawon nan bai da kyau, yana mai da ƙasa baya.
Malam Lawal Tsayyabi kenan, mamba a ƙawancen ƙungiyoyin farar hula na DCTR a jamhuriyar Nijar. To daga Nijar yanzu bari mu sake komawa Najeriya, inda hukumomi a jihar Gombe suka ba da sanarwar cewa sun ceto yara 60 a babbar tashar haɗaka ta jihar ta Gombe yayin da ake ƙoƙarin safarar su domin yin ayyukan bauta tsawon watanni 8. Hukumomi dai sun ce sun gudanar da kaman ne haɗin gwiwa da hukumomin tsaro da kuma hukumar yaƙi da safarar bil'adama ta NAPTIP. Dr. Sani Sabo shine shugaban babbar tashar haɗaka ta jihar Gomben, kuma ya shaidawa Ahmad Kaba Idris cewa tuni aka mayar da da dama daga cikin yaran zuwa ga iyayensu.
Duk lokacin da mutane suka shigo tare da haɗin gwiwar jami'an tsaro, mu a hukumomi na wannan tasha muna sa ido sosai sosai. To hakan ne yasa tare da haɗin gwiwar hukumar NAPTIP, wanda muka san mun kama, za mu ce ko mun sama muka mika hukumar NAPTIP a mutum 60 wanda ya shafi yara ƙanana ne wanda aka so a safaran su don zuwa yin ƙananan aikatau har ma shiga harkan karuwanci ko kuma dai wasu harkoki da ba daidai ba. A wasu kuma aka samu mata ne, yanzu kamar akwai wata mata ne ƙauta tun daga jihar Zamfara ta ga wata Momee Gombe yar fim, bar sama take ba. Haka muka ɗauke ta a muka miƙa hukumar NAPTIP su ba mu takarda tare da wannan haɗin gwiwa na wannan hukumar namu, sai mu mai da su a wurin iyayensu.
Kuma da su bi mu, da su raka mu insha Allah.
Ana tuhumarsa da babban laifi da ya danganci cin amanar ƙasa da kuma yunƙurin a raba Najeriya ma gaba ɗaya.
Gaskiya ba maganar raba Najeriya ba yanzu muke faɗa. Abinda muke faɗa yanzu, right ɗin, lawful right ɗinka a zai Najeriya. Shi yana maganar raba Najeriya, amma shi fa Najeriya ne.
A hannu guda kuma, ƙungiyar matasan Najeriya wato National Youth Council of Nigeria NYCN ta gargaɗi matasa kan su ƙauracewa shiga zanga-zangar don gujewa abin da kaje ya zo. Buhari Ibrahim Shehu shine shugaban kwamitin riƙon ƙwarya na ƙungiyar.
Kira ga matasa 'yan uwanmu da kuma dukkan wani ɗan Najeriya da cewa mu guji harka ta zanga-zanga, wacce dukkan mu mun riga mun sani abu ne wanda baya haifar da ɗa mai ido. Abu ne wanda in an fara shi kamar wasa baka san inda zai tsaya ba. Zanga-zanga ce akan Nnamdi Kanu wanda maganar shi tana gaban kotu, bai kamata a ce mun shiga an yi wannan karan tsaye ga abin da ke gaban kotu da mu ba. Idan aka yi hargitsi ƙasa ta rikice ga baki ɗaya, damuwan da muke ciki maimakon su ragu to ƙaruwa za su yi.
Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da rundunar 'yan sanda ta Najeriya ta ja kunnen masu shirya zanga-zangar a Abuja da su bi umarnin kotu da ta hana taruka a wasu muhimman wurare irin su Aso Rock da Majalisar Dokoki da hedikwatar 'yan sanda da kotun ɗaukaka ƙara da dandalin Eagle Square da kuma titin Shehu Shagari. A sanarwar da rundunar 'yan sandan ta fitar ta hannun mai magana da yawunta Benjamin Hundeyin, ya ce rundunar za ta ci gaba da bin doka da kare zaman lafiya tare da gargaɗin cewa duk wanda aka kama yana tada zaune tsaye ko ɗauke da makami ko lalata dukiya za a kama shi tare da gurfanar da shi domin ya fuskanci hukunci. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai a Najeriya, rikicin cikin gida da babbar jam'iyyar hamayya ta PDP ke fama da shi na ci gaba da ɗaukar wani sabon salo bayan da sakataren jam'iyyar na ƙasa Samuel Anyanwu ya shigar da ƙorafi gaban hukumar tsaron farin kaya ta DSS, yana zargin an saci sa hannunsa a takardar da aka aike wa hukumar zaɓen ƙasar INEC don neman sahalewarta wajen gudanar da babban taron jam'iyyar na ƙasa da ke karatowa. Jam'iyyar ta PDP dai ta tsara gudanar da taron ne a ranakun 15 da kuma 16 ga watan Nuwamba mai zuwa a birnin Ibadan na jihar Oyo. To sai dai duk da haka tana ci gaba da fama da rikicin cikin gida. Rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Takardar koken da sakataren babbar jam'iyyar adawar a Najeriya ta PDP, Sanata Samuel Anyanwu, ya aikewa da hukumar tsaro ta DSS a yammacin jiya Lahadi, ya yi zargin cewar an yi amfani da sa hannunsa na bogi a wata takarda da aka kai wa hukumar zaɓen ƙasar mai ɗauke da kwanan watan 25 ga watan Agustan da ya gabata na shekarar da muke ciki kan babban taron jam'iyyar ya saba ka'ida. Sanata Samuel Anyanwu ya ce a iya saninsa babu wata takarda da ya sanya wa hannu, wadda hakan ya sa shi kaduwa da shiga mamaki a lokacin da ya ga takardar aka kuma ɗora akan takarda mai mahimmanci da aka aika hukumar zaɓen ƙasar.
Haka kuma ya yi kira ga hukumomin tsaron ƙasar da su binciko wanda ya saci hannun nasa domin ganin an gurfanar da shi gaban kotu don amsa laifin da ake zarginsa da aikatawa. Sai dai a cikin takardar koken nasa bai ambata sunan waɗanda yake zargi ba. Sai dai duk da haka babbar jam'iyyar adawar a Najeriya ta ce ko a jikinta, inda ta nanata cewar babu wani abu da zai sa su dakata da gudanar da babban taron nasu da za su zaɓi shugabannin da za su kai jam'iyyar ga nasara a zaɓen 2027 da ke karatowa. Ibrahim Abdullahi shine makaddashin mai magana da yawun jam'iyyar ta PDP a Najeriya.
Mu yanzu abin da muke cewa shine idan bincike ya nuna cewa ba hakan bane, shi me yake son a yi masa? Wannan shine gaskiyan al'amari. Saboda haka ba abu ba ne wanda muke banna ma kanmu lokaci a kai ba. Abubuwa suna gudana ne a idon doka, kuma abin da ke da nasaba da doka akwai tanade-tanaden da doka ya yi a wayanda suka karya shi. Saboda haka sai a jira.
To amma me yasa shi ba a tuntuɓarsa wajen sa hannu a takardar, tunda a kwanakin baya ma ya yi irin wannan koken da cewa ba a ba shi dama ya sa, sai dai kawai ga an fitar da takarda?
To shikenan, sai ya je kotu ko kuma ya ɗauki mataki irin wannan da ya ɗauka. A hukumar SS da sauransu masu haƙƙi da bincike da 'yan sanda su je su yi. Idan ya tabbata cewa an sa hannu, an saci signature ɗinsa, shikenan doka sai ta yi aikinta. Ko a jikinmu ba mu jiya ba.
Amma ba kwa ganin